Rayuwarka a nan kar ya zama abinci kawai shine a gabanka. Kana da damammaki. Wallahi waɗannan 'ya'yanku da yau muka gansu suna karatu, ana ba su wannan kyaututtuka, wallahi bayan shekara 30, 40, 50 baka san me zai faru. Ka yi aiki duk abin da za ka yi, ka yi fata duk abin da za ka yi, ka yi hidima wa addini ta kowace fiska.
Nasiha ta gare ku matasa, ku kuma ku karɓi wannan amana, ku riƙe ta a kanku tsakaninku da Allah, kuma ku sani da cewa addinin Musulunci yana bin ku bashi. Ku gaji irin yadda iyayenku da suna matasa suka yi ƙoƙari suka zo nan kuma suka riƙe addini. Duk wanda ka gan shi da addini a nan, ba wai yau ne addinin ya fara ba.
Duk inda musulmi yake, in ya san me yake yi, bai wasa da dama, domin a kowane lokaci damar za ta iya subcewa. So lokacin da duk ka samu wata dama a rayuwa, ka yi amfani da ita. Duk abin da mutum zai yi, alkhairi ne ko sharri ne, in yana da rayuwa ne yake yi. Wato Musulunci, babu wata rahama da Allah ya bamu kamar addinin Musulunci. Ba wata rahama da Allah ya ma ɗan adam kamar addinin Musulunci. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummar ka ba sai don jin kan talikai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kansa yakan ce, wa ana nabiyyur rahama, ni annabin rahama ne. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Fadlullahi al-islam, rahmatuhu hiya al-Qur'an. Nusus da yawa wadda Allah ke tabbatar mana da wannan addini da Allah ya shar'anta mana rahama ne zallansa. A wani gu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Wato baka taba fata ko tsammanin za mu saukar maka da wannan Alqur'ani ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar wani ne ya tambayi Allah, ya ce, to Allah, don me ka saukar da wannan Alqur'ani? Allah ya ce, illa rahmatan min rabbik. Rahama ce, tausayi, jin kai daga Ubangijinka akan wannan al'umma. To bayan Allah, wannan addini, wanda ya fi kowa morarsa, wanda ya fi kowa moran alkhairin da ke cikin addini, shine wanda ya hidima wa addini. Wanda ya fi kowa moran romo da alkhairin wannan addini shine wanda ya ma addinin hidima. Ba karka naɗe hannunka ga barin tashi kama addinin hidima. Karka naɗe hannunka waɗansu su sa hannu cikin hidima wa addini, kai ka koma gefe. Wanda ya fi kowa moran alkhairin Allah a cikin al'umma su ne waɗanda suka yi hidima wa addinin Allah. A kuma duk hidimar da za a yi ma addini, duk hidimar da za a yi ma addini, ba kuma abin da yake da alkhairin yaɗa addinin a bayan ƙasa. Da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawansu da Allah ya sallame su, an gafarta musu, an musu tanadin aljanna, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Galibi za ka samu hidimar da suka ma addini suka samu wannan daman. Ba wai tsaban kiyamun laili ne mutum ke yi sai a ce to wani dan aljanna ba. Ba wai azumin nafila yake a ce wani dan aljanna ba. Galibi duk wanda kaga an mishi wannan sallaman, za ka samu hidima ma addinin Allah. Tun daga kan muhajirun wal ansar, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah sai ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sun yi hijira ne, sun bar Makka don taimakon addinin Allah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi yaƙin Badar, tun a filin Badar Allah ya sallame su. I'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya ce ku yi duk abin da kuke so, na yafe ku, saboda wannan aiki da suka yi na addinin Allah. Dukiya Sayyidina Usman ya cire ya bayar lokacin da za a tafi Tabuka. Annabi ya ce, ma barra Usman ma amila ba'da yau. Duk abin da Usman zai yi, Annabi ya ce ba zai cutar da shi ga barin shiga aljanna ba daga yau. Dukkan irin waɗannan abubuwa, tsayuwar ka yi wa addini aiki yana daga cikin mafi girman abin da za ka mori rayuwarka. Wannan hidima wa addini kira Allah yi, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah.
Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tashi ku taimaki addinin Allah. Duk inda kaga an ce ku taimaki Allah, in tansurullaha yansurkum, to addini ake so ka taimaka. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wallahi Allah zai taimaki wanda suka taimake shi, shine zai taimaki wanda suka taimaki addininsa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zan mataimaka Allah, ma'ana ku zan mataimaka addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa ɗan na Maryama ya ce ma hawariyawa, manyan almajiransa, man ansari ilallah, ya ce cikin kuwa zai taimake ni wajen yaɗa addinin Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce za mu taimake ka wajen yaɗa addinin Allah. To Allah sai ce, kuma da kuka yi imani cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tashi ku yi hidima wajen yaɗa addinin Allah. Damammaki da dama da aka ba ma wannan al'umma. To inda nake so na isa shine damar da kake da shi, kamar yadda Professor Mansur Isa Yelwa ya ambata, rayuwarka a nan kar ya zama abinci kawai shine a gabanka. Kana da damammaki. Wallahi waɗannan 'ya'yanku da yau muka gansu suna karatu, ana ba su wannan kyaututtuka, wallahi bayan shekara 30, 40, 50 baka san me zai faru. Ka yi aiki duk abin da za ka yi, ka yi fata duk abin da za ka yi, ka yi hidima wa addini ta kowace fiska.
Nasiha ta gare ku matasa, ku kuma ku karɓi wannan amana, ku riƙe ta a kanku tsakaninku da Allah, kuma ku sani da cewa addinin Musulunci yana bin ku bashi. Ku gaji irin yadda iyayenku da suna matasa suka yi ƙoƙari suka zo nan kuma suka riƙe addini. Duk wanda ka gan shi da addini a nan, ba wai yau ne addinin ya fara ba, tun dama da shi ne yake. Kuma ku tashi da addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya tashi da addini yana matashi, a ranar kiyama Allah zai sashi a ƙarƙashin inuwarsa, inuwar al'arshi da babu wata inuwa sai ita. Sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyama yawma la dhilla illa dhillu. Daga cikin su akwai shabun nasha'a fi ibadatillah. Ku tashi akan addini, ku girma akan addini, kuma ku yi rayuwa akan addini, kuma ku yi hidima wa addini. Wannan zai sa Allah maɗaukakin sarki ku kuma sai Allah ya riƙe ku. Ihfazillah yahfazka, sai Allah ya taimake ku. In tansurullaha yansurku, sai Allah maɗaukakin sarki kuma ya sa rayuwarku ta yi kyau kuma ta yi albarka. Saboda akwai malamai da yawa, ni zan tsaya a nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
DW Hausa.